Premier Radio.
To, sai dukkanmu gabaki ɗaya, mazanmu da matanmu, yara da manya, mu dage da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Tun daga yanzu har lokacin zaɓe har bayan zaɓe. Dan duk abin da ka sani ba zai samu ba sai da zaman lafiya. Musamman mu da muke a nan arewa, akwai abubuwa da mutanen kudu suke hangen mu a kai. Ko a harkar lokacin zaɓuka ko lokacin ƙidayan mutane, census kenan. Suka nuna mana cewa yawan mutane da muke cewa muna da su ba gaskiya ba ne. Suna ganin cewa muna haɗa da dabbobinmu a ƙidaya, muna haɗa da dabbobinmu da mutanen Nijar da sauransu a harkar zaɓe da harkar census. To ya kamata mu nuna musu cewa ba haka yake ba. Kullum suna jin haushin mu akan wannan, kuma kullum Allah yana ba mu nasara a duk abubuwan da ake yi. Babu yadda za a yi kowaye a ƙasar da zai mulki in ba ya haɗa da arewa ba, babu su. To wannan lokaci da ake ciki yanzu, dole ne da daɗi babu daɗi mu fito mu jefa ƙuri'a. Dalili ko shine don abubuwan da muka gada na cewa kullum mu ne Allah ya ɗora mana saman nan, mu kasance haka nan ko da yaushe. Kada ko saboda ɓacin rai wani abu an yi ba daidai ba, ba a jin daɗi da sauransu, mu ce za mu ƙasa da gwiwa, mu ce a'a, wannan karo ba za mu jefa ƙuri'a ba. Wajibi ne a gare mu fito. In kana jin abubuwa ba daɗi yanzu, kana so kuma su yi daɗi, ai sai ka fito ka nemi ya zama da daɗin. Yayin da za ka fito ka jefa ƙuri'a da kyakkyawan zaton cewa in ka jefa ƙuri'a da yardar Allah za ka samu canji mai kyau. Shi ne abin da muke so mu yi. Na farko, zaɓe ne wanda mu mutanen mu a al'adance suna fitowa suna jefa ƙuri'a yadda ya kamata, saɓanin mutanen kudu. Amma su suna ganin cewa mu ba haka muke yi ba. Kawai dai ana rubuta lambobi ne cewa an yi zaɓe da sauransu. To don Allah da Annabi ina kira ga mutane duka gabaki ɗaya. Mu saba yin abin da muka saba yi, shi mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu a zo a yi zaɓe, a tabbatar cewa an yi zaɓe na gaskiya. Muhimmi shine lalle mutane ba sa jin daɗi saboda waɗansu dalilai na harkar rashin kuɗi da sauransu da halin da ake ciki a yanzu. Kuma mutane suna son waɗannan abubuwa a canja su, su zama masu kyau. Canji kuma ba zai samu ba sai mun canja halayen da muke ciki yanzu. Wanda canji kuma su ne sai mun zaɓi mutane suka dace da cewa ya kamata su waɗannan mutane su ne su zo su shugabance mu, da muna da kyakkyawan zaton cewa in su suka zo, mai yiwuwa ne da yardar Allah mu samu canji mai kyau. Akwai abu guda da akwai jin haushi da mutanen kudu suke mana ƙwarai da gaske saboda dalilan da cewa Allah ya ɗaukaka mu arewa a sama su. Muke da ƙasa mai yawa, muke da yawan mutane, muke da duk albarkatun da ƙasar a duniya na Allah ya sa a arewa. To, amma in ka gaya musu ba su yadda ba. Dalili saboda in ka duba a hankali ko yawan mutanen kudu suke na arewa a da, yanzu raguwa suke yi, musamman Yarbawa. Da in ka je Sabon Gari, Inyamurai ne suka cika. Inyamurai da Yarbawa suka cika Sabon Gari. Yanzu Yarbawa ba su da yawa. Inyamurai ma sun fara ƙaura, waɗansu suna komawa Abuja. Amma ai Abuja ma arewa ce. Saboda haka don Allah da Annabi mutane su fito. Wannan yawa da aka samu da su, da muke alfahari da su, da Allah ya ɗaukaka mu da su, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa wannan harka ya kasance tattare da mu a koda yaushe. Mutane su manta da waɗannan abubuwa da halin da muke ciki yanzu. Babu ne mai na fushi, babu yadda ya fa a wajen Ubangiji ka samu da ke so kullum ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau da daɗi babu daɗi. Yanzu halin da kake ciki na da mutane, mafi yawancin mutane ba sa jin daɗi saboda waɗansu dalilai, musamman na harkar canjin kuɗi, rashin ƙarancin mai. Wannan abu ne da da babu shi, yanzu zai zo kuma zai wuce. Da abin da ka sani babu zai dawwama sai da ikon Allah shi kaɗai. Amma kuma mu yi ƙoƙari mu sa himma, mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa lalle wannan canje-canjen da muke sa ran zai faru da gudunmawar mu a ciki, da yardar Allah kuma Allah tabbatar mana da alheri a cikin wannan abu.
Premier Radio.